بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis, 10 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 2 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 212. Muna cikin Suratul An'ami, za mu tashi aya ta 58. Malam Abdulmalik Hamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأته بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
Wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Barkanmu da azumi. Bismillahir rahmanir rahim. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. A lokacin da maguzawan mushrikan Makka suke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, suke cewa wai Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Suna gaya wa Allah, in dai wannan abu da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, to kai mana ruwan duwatsu daga sama. Ba wai maganin wai ka shiryar da mu ba. In dai wannan saƙon da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, in dai abin da yake faɗa gaskiya ne, to ai mana ruwan duwatsu. Ba wai maganin cewa wai a shiryar da mu ba. Ai mana ruwan duwatsu daga sama, ko kuma a zo mana da azaba wadda take mai raɗaɗi. To sai Allah tabaraka ta'ala ce ka ba su amsa, ka ce da su a ƙullau anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, ka ce da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da a ce abin da kuke gaggawan ya zo ɗin nan na azaba a hannuna yake, to ai da an gama komai, da tuntuni an zartar da hukunci. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bi ma indi ma tasta'jiluna bihi inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin. Qul, kace da su ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, law anna indi, da a ce a wurina, wato da a ce ina da iko in aiwatar da ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke gaggawan zuwansa na daga azaba, laqudiyal amru, wallahi da hukunci ya tabbata. Da a ce azaba a hannuna yake, da na kashe ku tuntuna. Warai kuwa, da a ce hukunci a hannuna yake, duk mu'ujizar da kuka nema zan yi. Da a ce hukunci a hannuna yake, duk azabar da kuka nema zan saukar da ita. To amma hukunci yana hannun Allah ne, inal hukmu illa lillahi yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin. Allah shine mafificin alƙalai masu yanke hukunci. Law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru, da na zartar da umurni, na zartar da hukunci saboda wato fushi dan Allah da kuma kishi na halar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bi an u'ajjilhu, wato da na gaggauta yin hukunci lakum a gare ku, wa astariha, ni ma in samu in huta, walakinahu indallahi, sai dai hukunci a hannun Allah yake. Wallahu, shi Allah, alim bizalimina, shine mafi sani da azzalimai waɗanda ba a fatan ruju'insu zuwa ga Allah, ba a sa ran cewa za su bar zalunci. To Allah shine zai kama su, shine mafi sani da su, mata yu'aqibahum, yaushe zai azabtar da su. Wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wa indahu mafatihul gaibi, wato dukkan abubuwa ɓoyayyu na taskokin gaibi suna hannun Allah ne. Mafatihul gaibi kaza'inuhu, taskokinsa, awi durqul muwassilatu ila ilmihi, ko kuma hanyoyin da suke sadar da bawa ya zuwa ga saninsu, su ne mafatihul gaibi. La ya'lamuha, to waɗannan taskoki da waɗannan hanyoyi da bawa zai iya bi ya san gaibi, babu wanda ya san su illa huwa, sai Allah shi kadai. La ya'lamul gaiba illa Allah, babu wanda ya san gaibi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hiya khamsatu, wato gaibi din fa, taskokin gaibi din guda biyar ne, allati fi qaulihi ta'ala, waɗanda suka zo a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah indahu ilmu sa'a, inna Allah indahu ilmu sa'a. Ku sani cewa Allah, wato ilimin sanin sa'ar tashin alkiyama a wurinsa yake. Zakara fi hazil aya, Allah tabaraka ta'ala ya ambata a cikin wannan aya anna mafatihal gaibi, cewa taskokin gaibi la ya'lamuha, babu wanda ya san su, illa huwa, sai shi kadai. Mafatihul gaibi, taskokin gaibi, fassara hadis, wato hadisin annabi ya fassara waɗannan taskoki na gaibi guda biyar. Bi ayatul Luqman, ya fassara da ayar da ta zo a cikin suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne taskokin gaibi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani ilimin sanin sa'ar tashin alkiyama yana wurin Allah. Wannan shine taskar gaibi ta farko. Na biyu, wa yunazzilul gais, Allah shi kadai ne ya san lokacin saukar ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ya san abin da yake cikin mahaifar mace mai ciki. Wa ma tadri nafsun ma za ta gada, babu wata rai da ta san me za ta aikata gobe, babu wanda ya san gobe me zai faru. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu. A nan ne Imam Sawi yake cewa wa qad ra'ayna kasiran min al-awliya'i was salihin, haƙiƙa mun gani tili da yawa daga waliyai da kuma managartan bayi, yukhbiruna an hadhihi al-ashya, suna ba da labarin waɗannan abubuwa da aka faɗi. Wa indahu inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Yace mun ga waliyai da yawa suna ba da labarin waɗannan gaibu, mun ga salihai da yawa suna ba da labarin waɗannan abubuwa ƙabla wuqu'iha, kafin su faru. Fayati sirka ma akhbaru bihi, sai abin ya zo wato da gaskiyar yadda suka ba da labari. Wa haza, kaga wannan abu da waliyai suke yi na ba da labarin asirin gaibi da salihai, la yunafi la ya'lamu illa huwa. Kar wani ya ce a to ai an shiga cikin ilimin Allah. Ya ce a wannan bai goge ba kuma bai shafe cewa wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamu illa huwa ba, bai goge shi ba. Li'anna haza, domin wannan labari da waliyai suke bayarwa da salihai, min ilmin Allah tabaraka wa ta'ala, ai daga ilimin Allah ne. Shi kuma Allah cewa wattaqullah wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku ilimi kai tsaye daga gare shi. Kuma ga Khadru, Allah yana cewa wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi kai tsaye daga wurinmu, ba daga wurin wani malami ba, ba daga cikin wani littafi ba, a daga wurinmu kai tsaye. Algaibu, shi gaibi da ake faɗi, allazi la ya'lamuhu illa Allah, gaibin da ake cewa wai ba wanda ya san shi sai Allah, gaibun wahidun, gaibu ɗaya ne kawai, amma sauran gaibin ya raba wa bayan shi.
Gaibin da ba wanda ya san shi gaibi ɗaya ne, huwa qiyamus sa'ati faqat, shine sanin tashin alkiyama kawai. Allah shi kaɗai ne ya san yau shine za a yi tashin alkiyama. Amma duk wani ilimi na maganan ruwan sama, ka kunna TV sai ka ga wata mata da skirt duk cinyoyinta a waje, tana ba da labari gobe za a yi ruwan sama a Faransa, za a yi zafi a Germany, za a yi girgizan ƙasa a Japan. Ta tsaya kuma da ɗan siket ɗan ƙarami, kuma arniya ce. Ka je asibiti da matarka, za ka samu wani kasun gumin arni yana busa sigari. Kawai zai ɗan yi wasu 'yan bincike ne sai ya ce ma namiji za ta haifa, ko kuma ya ce ma mace za ta haifa, ko 'yan biyu za ta haifa. Abu ɗaya ne bai sani ba. In ya gama baka labarin abin da za ta haifa, ka ce to shekara nawa zai yi in ya zo? Kuma idan ya zo duniya zai yi kuɗi ko talaka ne, malami ne ko jahili ne, sarki ne ko bawa ne? To wannan duk bai san su ba. Saboda haka shine ya ce gaibi ɗaya ne wanda yake banci Allah tabaraka wa ta'ala. Wa amma yunazzilul gaisa, amma magana cewa Allah shine mai ilimin sanin lokacin zuban ruwan sama, wa ya'lamu ma fil arhami, da kuma gaibin da Allah yake cewa shi kadai ne ya san abin da yake cikin mahaifar mace mai ciki, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, da kuma ilimin cewa babu wata rai da ta san abin da za ta aikata gobe. Wa haka ne, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, da kuma ilimin gaibin cewa babu wata rai da ta san gobe za ta mutu. Waɗannan ilimai kullu haza, kaga waɗannan baki ɗayansu, ilmuhu inda ba'di ibadillahi tabaraka wa ta'ala. Sanin waɗannan gaibin guda huɗu Allah ya raba su, ya danka a hannun waɗansu daga cikin bayinsa tabaraka wa ta'ala. Sun san wannan ilimi bi ilmin lahi, da ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yaqulu Shaykh Ahmad Tijani, Maulana Shaykh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, yana cewa innahu idza mata wa dufina wastukhrija wasu ila an hadhihi al-khamsa la akhbara biha. Yace da a ce zai tawafa ya rasu, a binne shi a kabari, a tono shi ko a haƙo shi, a tambaye shi labarin biyar ɗin nan, inna Allah indahu ilmu sa'a, wai zai ce na sani, wai nazilul gais zai ce na sani, wai alma fil arham zai ce na sani, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada zai ce na sani, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut zai ce na sani. Wato a nan ne ƙafafuwan malamai yake zamewa. Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa, cewa ɓoyayyun abubuwa waɗanda suke cikin taskokin gaibi babu wani mahaluki da ya san su sai Allah shi kaɗai. To sai a rubuta baki sai a ce wai annabi ma bai san gaibi ba. Subhanallah, subhanallah. Da a ce ma mutane suna sanin wai me ake kira gaibin, duk da wannan maganar bata taso ba. Duk fa maganar gaibi da kake ji, abin da kai kake zaton gaibi ne ba gaibi ba ne, ilimi ne a wurin wani. Wani ya gama karatu a wurin ya wuce tuntuni shekaru da yawa, kai ne baka zo wurin baka ɗauke shi gaibi. Ƙwarai kuwa, duk abin da kake zaton gaibi ne, wani ya yi karatu a wurin ya wuce shekaru 50 da ya wuce. Wato gaibi, taskar gaibi, taskar gaibi zatin Allah. Mabuɗan taskar gaibin sufofin shi da sunayen shi su ne kawai. To kuma annabi ya gan shi, to me ya rage kuma? Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Taskar gaibi zatin Allah, mabuɗan taskar gaibi shine sunayen Allah da kuma sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yana da kyau mu gane wannan. Waɗansu malamai idan ka ce me yasa za ku ci annabi bai san gaibi ba, sai su ce saboda shine ya ce ma indi ma tasta'jiluna bihi. Lokacin da kafirai Suke neman sai ya zo da mu'jiza, suke cewa ba za mu yadda da kai ba sai ka sauko mana da littafi daga sama, mala'iku guda huɗu sun rako ka. Ka ji kafirci ko? Wai ba za su yadda da annabi ba sai annabi ya tashi sama kamar tsuntsu, ya tafi sama ya ɗauko ya kawo littafi. Sannan kuma idan zai kawo littafin, mala'iku guda huɗu su rako shi. Sannan idan suka rako shi, su tsaya su yi musu bayani. Eh, to wannan dan uwan naku dai Allah ne ya aiko shi, kuma shi ne yanzu ya ce mu biyo shi mu muku bayani. Saboda haka ku yarda da shi, ku yi imani, za ku shiga aljanna. Mun ba ku lafiya, sai an jima. Eh, wai haka suke so a yi. Shi ne yake cewa ma indi ma tasta'jiluna bihi, ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke gaggawan ya zo ya sako muku na mu'jiza baya hannuna. Inil hukmu illa lillahi yaqussul haqq. Sannan kuma suka nemi azaba, in abin da ya zo da shi gaskiya ne a saukan musu da azaba. Shi ma a nan yake cewa law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. To sai ake cewa wai annabi bai san gaibi ba saboda waɗannan maganganu, da kuma wa inda hu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa, da kuma walau kuntu a'lamul gaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Inda za a kalli maganan ma da kyau, da da kanka ma za ka ce a ya san gaibi. Walau kuntu a'lamul gaiba, da a ce ni na san ilimin gaibi, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita aikin alkhairi. A bai yawaita ba kenan, bai yawaita ba kenan ko? Saboda haka waɗannan ayoyi suke janyowa, ko kuma ne cewa ai Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ka gaya musu babu a cikin halittun sama da ƙasa wanda ya san gaibi sai dai Allah. To wannan shine yake janyowa sai a ce wai annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Ba haka ba ne. Wato gaibi kala biyu ne. Akwai algaibul mutlaq, akwai algaibul muqayyad. Akwai gaibi mutlaki, akwai gaibi muqayyadi. Gaibi mutlaki shine Allah ke faɗi qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. To wannan shine gaibi mutlaki wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Amma gaibi muƙayyadi shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtadi min rasulin. Illa man irtadi min rasulin. Allah tabaraka wa ta'ala shine masanin gaibi, kuma baya bayyanar da gaibinsa ga wani mahaluki ƙwaya ɗaya sai dai wanda ya zaɓa daga cikin manzanni. To yan uwa, Allah shine masanin gaibi, baya sanar da kowa sai ya duba cikin manzanni sai ya zaɓi wani ya sanar da shi. Don Allah ko mahaukaci ne kai aka ce Allah zai zaɓi a manzanni ya sanar da su gaibi, wa za a zaɓa? Wa za a zaɓa? Sallallahu alaihi wasallama shi za a zaɓa. Saboda haka taskokin gaibi guda biyar ne. Ilimin sanin sa'ar tashin alkiyama shine na farko. Gaibi na biyu, ilimin sanin lokacin zubar ruwan sama. Ilimin gaibi na uku shine ilimin sanin abin da yake cikin mahaifar mace mai ciki, namiji ne ko mace ko 'yan biyu ne. Kuma abin mamaki, bayan ya gaya maka namiji za ta haifa ko mace, shi likitan Jacob kuma sunan shi, ko Sunday wani kuwa, ko Clement. Wallahi malam, sai ya ce maka namiji za ta haifa ko ya ce mace za ta haifa ko ya ce kuma a satin nan za ta haihu. Yana iya ce maka ma yau za ta haihu ko gobe kuma ta haihu. Wato abin da ake so mu gane, gaibi ɗaya ne yake banci Allah, shine gaibi mutlaki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais, ya sanar da kafirai. Wa ya'lamu ma fil arham, ya sanar da kafirai.
Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ya sanar da waliyai. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ya sanar da waliyai. Wani ba zai yadda ba. Ya za a ce mutum ya san me zai aikata gobe? Ya za a yi a ce mutum ya san inda zai mutu? Ai ba wanda ya san inda zai mutu. Amma abun mamaki, ka yadda Allah ya kasa ilimin gaibin nan guda huɗu, ya ba arna guda biyu, duk da dai akwai musulmai 'yan tsiraru kaɗan a ciki, su ma suna sani, amma arna sun fi yawa da kafirai sun fi yawa a cikin waɗanda suka san wannan ilimi na gaibin zuban ruwan sama a lokacin kamun ya zuba. Za ka yi mamaki, sai su ce maka gobe za a yi ruwa a Najeriya, za a yi ruwa a Kano, za a yi ruwa a Katsina, za a yi ruwa a Sokoto, ba za a yi a Kaduna ba. Kuma gobe, kuma abin ya zo yadda suka faɗa, kuma ka gamsu ka yadda, har ka dinga nishaɗi kana kai Yahudawa nan ba kyau, Yahudawa kai Allah ya ba su ilimi. Amma idan wali ya nuna nashi ilimin shi kuma sai ka ce baka yadda ba, saboda alqurbu hijabun, wannan yana kusa da kai ne, wancan kuma yayi nesa da kai, wancan yayi nesa da kai. Ka'idar ɗan adam, duk baiwar da ta zo daga nesa yana yarda da ita, amma ta kusa da shi ba zai yarda ba. Duk inda ka ga baiwa to ba kusa ake ba, daga nesa ka hango ta, amma wanda suke kusa da baiwar ba sa ganin ta. Wannan sunnar Allah ne. Shi yasa baiwar da Allah ya wa waliyai musulmi ba sa gani saboda suna kusa, ga gida ga gida. Amma baiwar da Allah ya yi wa arna da kiristoci da kafirai da maguzawa, sai ka ga musulmi ya hango ta saboda akwai tazara tsakani. Warai kuwa, wai nazirul gais, turawa sun san shi. Wai alamu fil arham, Yahudawa sun san shi. Wa ma tadri nafsun ma za ta gada, muminai salihai sun san shi. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, musulai arifai sun san shi. Wato ba na zato wani musulmi zai ce waɗannan iliman da muka faɗa ɗin nan guda huɗu babu wanda ya san shi. Dole kana kallo a TV ai. In ba ka da mata, tambayi makwabcinka, ya taɓa kai matarsa asibiti? Ya kai ta, ya aka yi? Wallahi abun mamaki, wato arnan nan yana zaune yana shan sigari, da aka kai matan nan yayi scanning kawai sai cin wai namiji za ta haifa. Ka gan shi nan Abdullahi shi ne. Ko kuma ya ce da ni mace za ta haifa, ka ganta nan Zainab. Kuma zai yadda. To in dai ka yadda Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki ilimi ƙwaya ɗaya ya ba Sunday, ya ɗauki ilimi ƙwaya ɗaya ya ba Ima, ya ɗauki ilimi ƙwaya ɗaya ya ba Tanko, ya ɗauki ilimi ƙwaya ɗaya ya ba Tanimu. To idan aka ce ya haɗa ilimin duka ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai me? Sai me? Ha, ya ɗan ɗauka ya babbar, ya babbar, sai ya haɗa duka sai ya ba Annabi, sai me? Don Allah musulmi kakkai wa Annabi hassada sallallahu alaihi wasallama, ba dan shi ba da baka musulunta ba. Sallallahu alaihi wasallama shi da kansa fa yana faɗi, yana cewa utitu mafatihal gaibi, utitu mafatihal gaibi, an bani mabuɗan taskokin gaibi, ni ne alfatihi lima ugulika. Akwai kuma inda yake cewa utiya nabiyukum ilma kulli shay, utiya nabiyukum ilma kulli shay, an ba wa annabinku ilimin kowane abu, an ba wa annabinku ilimin kowane abu. Shine shi yake cewa wa min ilmihi lawhul ali wa juduhu bihi faha miskun wal kiba wal banafsaju lizaka sara wal farshu ko wal kullu mawdu'un alayhi fa akrim bi khairil khalqi man huwa abhaju sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mi hattara daga karanta irin waɗannan ayoyi muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Allah ya kasa gaibi gida biyar ne, gida biyar Allah tabaraka ta'ala ya kasa gaibi.
Wato gaibi na farko Allah ya keɓanci kansa ne da sani, kamar yadda muka faɗi a baya, shi Allah babu gaibi a wurin shi. Hatta zatin nashi ma da muke cewa shi ne gaibin, shi Allah a wurinsa ba a ɓoye yake ba. Mu ne Allah yake a ɓoye a wurinmu saboda hijabi. Amma yana cewa wa ma kunna ga'ibina, wa ma kunna ga'ibina, mu ba mu kasance fakakku ba, ba a ɓoye muke ba, ba a ɓoye muke ba. Ƙarfin kusanci da muka yi da ku ne ba kwa ganin mu. To kusanci ne ya shige ido, ya shige hanci, ya shige kunne, ya shige cikin fata, ya shige cikin ɓargo, ya shige cikin jijiya da jijiyoyi, ya za ka gan shi? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda tsananin kusancin Allah ya fi jijiyar da take cikin tsakiyar wuyanka tsananin kusanci da kai, saboda tsananin kusanci. Kuma saboda kusanci ne baka ganin idanka, saboda tsananin kusanci ne baka ganin hancinka, saboda kusanci ne baka ganin bakinka, baka ganin kunnanka. Duk abin da ya shafi kanka saboda ya fi komai kusa da kai baka ganin shi, sai an je nesa sai ka ga hannunka. To Allah Tabaraka wa ta'ala kusancinsa da mu ne yayi yawa, shi yasa ce ma kunna ga'ibin. Kuma yana cewa inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. To gaibin da Allah ta'ala yake banci kansa da shi shine yake faɗi qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Amma gaibi na biyu ya raba ya ba shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan gaibin in ka cire Allah dukkan halitta ba wanda ya san shi. Gaibi na farko banda Allah ba wanda ya san shi. Gaibi na biyu banda Allah manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ya san shi. Wani gaibi kenan? Shine alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine gaibi na biyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi manzanni ko annabawa ya ba su. Ko kuma ka ce gaibi na uku shine Allah ya ba annaba, amma gaibi na biyu Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci annabi ne shi kadai. Yana cewa ma kana Allahu li yudli'akum alal gaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah shine masanin gaibi, kuma bai kasance zai tsinkayar da wani a bisa gaibinsa ba, sai dai Allah yana zaɓen wanda ya ga dama daga cikin manzanni ya sanar da shi. Saboda haka fa aminu billahi wa rasulihi. Saboda haka ko ba a gaya maka wa aka zaɓa ba, ai ka san annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Muhammadu muktarun wa Adamu dinatun, Muhammadu yawmal ba'si raqa kisalu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya masa zalika min amba'il gaibi nuhihi ilaika, zalika min amba'il gaibi nuhihi ilaika. Wannan duka yana daga labaran gaibi muke yin wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah yana gaya masa wa ma huwa alal gaibi bidanin, wa ma huwa alal gaibi bidanin. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance marowaci ba a bisa abin da Ubangiji yake sanar da shi na daga ilimin gaibi. Sai gaibi na uku shine gaibin manzanni, ya sanar da manzanni. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi adan illa man irtada min rasulin. Shi yasa za ka riƙa jin annabawa suna faɗin abubuwa na ban mamaki na asirin gaibi wanda babu wanda ya san shi sai su da suke faɗi. A gaibi na huɗu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da waliyai siddiƙai, ya sanar da waliyai siddiƙai. Shi yasa za ka ji Annabi Yusuf alaihi salam kafin Allah ya aiko shi lokacin yana makamin wali siddiƙi kafin ya zama annabi mursali, da mutanensa suka nemi labarin gaibi sai suka ce masa Yusuf ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijahun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. To a nan zaka gane cewa Ashe Allah tabaraka wa ta'ala yana sanar da waliyai wato asirin gaibi. Ga shugaban siddiƙai, Sayyidina Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara mar yadda, lokacin da zai wafati sai yake gaya wa diyarsa Ummul Mu'minin Sayyida Aisha Siddiqiya, yake cewa da ita, na baki kwandon dabino guda 20, amma gashi har yanzu biki je kin ɗauko ba, ko biki sa an kawo miki ba. Idan kika bari na rasu, zai shiga cikin kayan magada, kayan gado. Gashi kuma ku magada na ku huɗu ne, da Muhammad da Abdulrahman da ke, a ku biyar ne magadana, da Muhammad da Abdulrahman da ke da Asma'u. Bai gaya mata sunansu ba, ce mata yi ku magadana ku biyar ne, amma kuma a lokacin su huɗu ne. Sayyidina Abubakar kenan da zai rasu ya ce ki ƙoƙari ki ɗauko abin da na baki, in bi ki ɗauko ba zai shiga cikin kayan gado, ku kuma magadana ku biyar ne. To sai da Aisha ta ce, a ka ce mu magadanka mu biyar, ba mu huɗu ba ne? Ga Muhammad, ga Abdulrahman, ga ni, ga Asma'u, wane ne na biyar? Sai ce matata Ummu Kharija tana da ciki, kuma Ubangiji ya sanar da ni mace za ta haifa, sunanta Ummu Kulsum. Wannan ba gaibi ba ne? Kaga waya alamu ma fil arham, waya alamu ma fil arham, ya san abin da yake cikin mahaifa. Gaibi na biyar, Allah tabaraka ta'ala ya sanar da waɗanda ya ga dama daga bayansa musulmi da kuma sauran waɗanda ba musulmi ba. A ina ne? Shine allamal insana ma lam ya'lam. Allamal insana ma lam ya'lam. Ko kuma ka ce Ar-Rahman allamal Qur'an khalaqal insan allamahul bayan. Wannan khalaqal insan allamahul bayan, da musulmi da wanda ba musulmi ba ya shiga ciki. Khalaqal insan allamahul bayan wa allama al-insana ma lam ya'lam. Saboda haka waɗannan su ne gaibobi guda biyar wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci a bayinsa. Shi ya keɓanci kansa da guda ɗaya, ya keɓanci annabi da guda ɗaya, ya keɓanci manzanni da guda ɗaya, sannan ya keɓanci waliyai siddiƙai da guda ɗaya, ya keɓanci kowa da kowa da guda ɗaya. Allamal insana ma lam ya'lam. Waɗanda suke sanin gaibi su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. In ba ka yi imani da gaibi ba, ba za ka san shi ba. Sai ka yi imani da shi, to sai ka san shi. Allazina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Adamu a cikin manzanni. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Summa aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Suka ce ba su sani ba. Allah ya ce, ya Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi. To ashe daga ilimin gaibus samawati wal ardi aka sanar da shi. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Ibrahim a cikin manzanni ilimin gaibi. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati. Allah ya sanar da shi ilimin gaibi. Sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka dora shi akan wani dutse. Duk abin da ke cikin sama Annabi Ibrahim yana kallo, duk abin da ke cikin ƙasa Annabi Ibrahim yana kallo. Garin kalle kalle ya hango wani mazinaci, sai ya masa mugunyar addu'a. Saboda Annabi Ibrahim bai san ganin alfasha. Take Allah ya halakar da mutumin. Yana cikin juyawa sai sake ganin wani, ya ce Allah ya halakar da shi, Allah ya halakar da shi. Yana cikin juya ya sake ganin wani, sai Allah ya ce ku saukar da shi, zai sa halaka bayina duka. Ku saukar da shi, ku saukar da shi, zai sa halaka bayina duka. Saboda in aka bar shi, waɗanda za su rage a duniya ai kaɗan ne ai. To Allah ya sanar da shi ulumul gaibi. Sannan ga Annabi Yusuf alaihi salam, Lokacin da aka sa shi a kurkuku, akwai abokan zamansa guda biyu suka yi mafarki, suka nemi fassarar mafarkin, sai ce da su: la ya'ti kuma da'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi tawilihi qabla an ya'tiyakuma, zalikuma mimma allamani rabbi, zalikuma mimma allamani rabbi. Shine ilimin gaibi. Sannan Annabi Isa alayhi salam, shi ma Allah ta'ala ya sanar da shi, har yana cewa: wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Sannan ga Annabi Musa da Annabi Yusha'u sun je neman malami masanin gaibi. Allah tabaraka ta'ala ke ba mu labari: fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Saboda haka yan uwa, a daina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, to ashe abubuwan nan da likitoci suke faɗa cewa mace za ta haifi namiji, ko za ta haifi mace, ko za ta haifi 'yan biyu, ko za ta haihu rana kaza, ashe duk ƙarya ne. Bayan kuma ka kai matarka an gaya ma kuma hakan ya faru kuma ka yarda, dukkan daga cikin ilimin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai alamu ma fil barri kuma haka yake ko? Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ne ya san duk abin da yake binne a cikin ƙasa, alƙifari wato fako, wal bahri da kuma abin da yake binne a cikin kogi, alƙura garuruwa, allati alal anhar wadda take bisa ƙoramu wato tsibiri. Duk abin da yake cikin ruwa Allah ya san shi, duk abin da yake kan tudu Allah ya san shi, duk abin da yake cikin tsibiri Allah tabaraka ta'ala ya san shi. Wa ma tasqulu min waraqatin, kuma babu wata ganye da za ta faɗo daga cikin itaciya illa ya alamuha, sai face Allah ya santa, ya san wannan ganyen, ya san lokacin da ya tsinke, ya san juyawa da iska ta yi da shi kafin ya faɗo juyi nawa ne, duka Allah ya sani tabaraka wa ta'ala. Wala habbatin, wala wata ƙwaya da take cikin zulumatul ardi wato duhun cikin ƙasa, wala raɗibin ko kuma wani abu wanda yake ɗanye, wala yabisin ko kuma wani abu wanda yake busasshe, illa fi kitabin mubin, face Allah tabaraka ta'ala ya san shi kuma ya rubuta shi a cikin littafinsa shine Lauhul Mahfuz. Babu wani abu da Allah tabaraka ta'ala bai sani ba. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali zarratin. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahatum bin-nahari thumma yab'asukum fihi liyuqdi ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana wa huwa allazi yatawaffakum, shi Allah tabaraka ta'ala shine wanda yake matar da ku, shi Allah shine wanda yake matar da ku billaili da daddare. Duk sanda kai bacci ka mutu. Kwarai kuwa, bambancinka da gawa shine kai zaka tashi gobe, shi kuma sai ranar alkiyama. Shine kawai bambancin ku. Kai ka kwanta yau da daddare zaka tashi gobe da asuba, shi kuma ya kwanta yau ba zai ƙara tashi ba sai ranar alkiyama. Bambancin ku da gawa shi zai riɓe, kai kuma ba za ka riɓe ba. Bambancin ku da gawa, kiyashi zai riƙa shiga hancin shi da kunne da idanuwa, wani ruwa zai dinga fitowa daga jikinsa, kai kuma kiyashi ba zai shiga hancinka ba, ba zai shiga kunnenka ba, ba zai shiga bakinka ba, saboda akwai mala'iku da suke kula da kai.
Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Duk inda kaga dan adam ko mun lalacewansa, akwai security tare da shi. Ƙwarai kuwa, duk talaucin bawa, duk ƙasƙancin bawa, Allah tabaraka wa ta'ala, saboda walaqad karramna bani adama, ya bashi masu gadi. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Akwai mutumin da zaka samu mala'iku guda 14, guda 14 suna gadin shi. Mala'iku bakwai na rahama, mala'iku bakwai na azaba. Ka san haka suke. Akwai mala'iku guda bakwai na rahama tare da kai, akwai mala'iku guda bakwai na azaba. Akwai mutumin da za ka samu mala'iku fiye da 40 suna bin shi. Akwai mutumin da za ka samu mala'iku fiye da 300. Gwargwadon matsayinka, gwargwadon masu gadinka. Idan tsoron Allahnka ya kai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanar da kai cewa duk motsin da kake ba kai kaɗai ba. To shine suka ringa ganin mutum shi kaɗai a ɗaki ya natsu, kai ta mamaki, wannan lafiya ya natsu kuma shi kaɗai ne? Kai kake ganin shi kaɗai ne, jama'a ne da yawa a wurin, jama'a ne da yawa a wurin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan, wa huwa allazi yatawaffakum bil layli. Shi Allah shine wanda yake matar da ku da daddare, ya qabidu arwahakum, yana karɓar rayukanku inda naumi, lokacin bacci. Da zaran ka yi bacci ka mutu, sai dai ba za ka riɓe ba, kiyashi ba zai shiga hancinka ba, ba zai shiga bakinka ba, ba zai shiga kunnenka ba, kuma ba za ka yi wari ba, kuma za ka tashi gobe da asuba. Shi ko gawa ba zai tashi ba, kuma in aka yi ƙara ko aka yi ihu kana iya ji, za ka iya tashi, amma shi gawa in aka yi ihu ba abin da zai ji. Wai alamu ma jarahatum, sannan Allah ya san abin da kuke tsorowarta, kasabtum, wato kuke aikatawa na daga ayyuka, bin nahari, da rana, summa yab'asukum fihi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala idan gari ya waye sai tashe ku, fin nahari, a cikin rana, bi raddi arwahikum, ya dawo muku da rayukanku da ya karɓa da daddare. Wato idan mutum yana da hankali fa, dole da za a yi tashin alkiyama, saboda idan dare ya yi, in ka fito za ka ga ba kowa a gari, shiru. To an yi busar ƙaho na farko kenan. Busar ƙaho na farko, kowa ya mutu, shiru, gari ya yi tsit. Wannan baccin ai mutuwa ne. Sannan mala'iku da suke yawo suna bin wuri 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 wuri, suna kula da sha'anin wuta, sha'anin ma'auni, sha'anin siraɗi. In ka fito cikin dare sai ka ga waɗansu mutane da baƙaƙen kaya, polisawa, mala'ikun duniya ke. To haka nan kuma idan gari ya waye, za ka ga kowa ya tashi an ci gaba da harkoki. Idan dare ya sake yi, sai ka sake gani an mutu. Saboda haka idan kana da hankali, yadda Allah yake kashe kowa da daddare, gari ke tsit, baka ganin kowa a hanya sai police. To haka nan Allah Tabaraka ta'ala zai kashe kowa, sannan za a waye gari, za a tashi alkiyama a cikin tsakiyar mala'iku. Allah ya yi wannan ne liƙuba ajalin musamman, domin wato a cika muku ajali abin ambato. Wato abin da ya sa Allah ya dawo muku da ranku da rana, saboda ba ku gama numfashi ba, sai kun ƙare tukuna, shi yasa aka dawo muku da ranku. Da ba don haka ba, da daga baccin nan za ku zarce kawai. To Allah tabaraka ta'ala ya asukum fihi, yana tashin ku ne da rana, bi raddi arwahikum, ya dawo muku da rayukanku, li quda ajalin musamman, wato domin a cika muku ajali abin ambato, shine ajalul hayati, ajali na rayuwa. Summa ilaihi marji'ukum, to sannan daga nan daga baya sai Allah tabaraka ta'ala sai ya karɓi rayukanku, sai a dawo da ku zuwa ga Ubangijinku. Summa yunabbi'ukum, sannan ya baku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum, sai isakanta muku. Wa huwal qahiru fawqa ibadi.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarridun. A Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa huwal qahiru, Allah shine mai rinjaye, yani musta'aliyan maɗaukaki, fauka ibadihi, burbushin wato bayinsa. Wannan shi ke janyo wasu su ce ai Allah yana sama, saboda wa huwal qahiru fauka ibadihi. Ilimin Allah yana kan iliminku, rayuwar Allah tana kan rayuwarku, ikon Allah yana kan ikonku, nufin Allah yana kan nufinku, jin Allah yana saman jinku, ganin Allah yana saman ganinku, maganar Allah tana saman magananku. Fauka ibadihi, burbushin bayinsa, ƙahiruhum shine mai rinjayarsu. Wa yursulu alaikum hafaza, kuma Allah tabaraka ta'ala shine yake aiko muku da masu gadi. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Mala'ikatan, su waɗannan masu gadi su ne mala'iku, to si amalakum, waɗanda suke kula da ayyukanku. Hatta iza ja ahadakum al-mautu, har idan mutuwa ta zai kewa ɗaya daga cikinku, wato asbabuhu, dalilan mutuwa in sun zo, misali zazzaɓi ne ko haɗarin mota ne ko wani abu ne ya faru kamun mutuwar, dalilin mutuwan ya zo, to tawaffatu rusuluna, sai ma'aikanmu su matar da shi, ma'aikanmu sai su matar da shi. Wato za ka yi mamaki Allah tabaraka wa ta'ala akan sha'anin mutuwa, wani wuri sai ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum, wani wuri sai ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, wani wuri kuma sai ya ce hatta iza jaa ahadukum al-mautu tawaffatu rusuluna. To sai ka rasa ya abin yake, amma idan ka natsu sosai za ka gane yadda abin yake tafiya. Shehu radiyallahu anhu duk zai bayanin su a nan. Ya ce tawaffatu rusuluna, sai ma'aikanmu wato mala'ikunmu sai su karɓi ransa, sai su kashe shi. Almuwakkaluna bi qabdil arwah, waɗanda aka wakilta su da karɓar rayuka. Kamar yadda aka sani, ba wai Azra'ilu ba ne kawai yake yin aiki. Azra'ilu ba shi ba ne kawai yake yin aiki. Azra'ilu Allah ya sanar da shi sunayen kowa, ya tsinkayar da shi a Sidratul Muntaha, akwai sunan kowa a jikin ganyen itaciyar, sannan akwai wani littafi a hannunsa akwai sunan kowa. Idan ya ga sunanka ya fara wani ƙura-ƙura, to ya san ka kusa mutuwa. Ƙwarai kuwa, duk ran da ya duba ya ga ba sunanka, an goge sunan, to ba an mai umarni kenan a ji a karɓo ranka. Idan ya ga wurin da aka goge sunanka ya yi haske, to kai ɗan aljanna ne, mumini ne. Idan ya ga wurin da aka goge sunanka ya yi duhu, to kafiri ne, ɗan wuta. To yana da yara ma'aikata kusan mala'iku 5,000 yaran shi. To da ya ga sunanka ya fara ya yi datti, ya fara wani duhu-duhu, sai ya tura mala'iku, sai ce ku je ku feɗe min shi, ku je ku feɗe shi, ku fito da ran tsirara, ina zuwa zan zare in wuce kawai. To idan mumini ne kai, sai ce amma in kun je ku yi a hankali, na Allah ne. Idan ba mutumin Allah ba ne, sai ce in kun je ku kama da ƙarfi ku ja, ba mutumin banza, ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. To shine tawaffahul mala'ikatu almuwakkaluna biqabdil arwah wa hum la yufarridun. Su kuwa mala'iku ba sa yin sakaci a cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce su, la yuqassiruna fi ma yu'maruna bihi, ba sa yin wato sakaci a cikin abin da aka yi musu umarni da su yi. Allahu tabaraka ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqal khalqa, ya halicci halitta, bila wasidatin, ba wasida. Wal khalqu, amma su halitta, ittakhazu wasa'ida bainahum, sai suka riki tsani tsakaninsu da Allah. Allah ya halicce su ba tsani, amma su sai suka sa tsani. Da Allah ya halicci babanmu Adamu, cewa kun, sai faru. To maimakon mu ma mu dinga mu'amala da Allah mu da shi, sai muke sa tsani tsakani. To shine shi ma Allah sai ce to shi kenan, ni ma haka zan yi muku.
Fajazahum ala zalika, sai Allah ya sakanta musu akan haka. Fa wakkala malakan yaqbidu arwahahum, sai Allah ya wakilta mala'ika shine zai dinga karɓar rayukansu. Huwa kama khalaqahum awwalan, wato shi Allah kamar yadda ya halicci halitta a farko, bila wasidatin, babu wasida, kana qadiran ala an yatawaffahum bi nafsihi, yana da iko ya karɓi rayukansu da kansa ba sai ya sa wani ba. Walakin sai dai lamma takhazul wasa'ida, lokacin da su halitta suka riki tsanaiku, wa hatajabu, suka shamakattu biha da wannan tsanaiku, jazahum ala zalika, sai Allah ya sakanta musu akan yin haka. Fattakaza wasidatan inda mautihim, sai Allah ya riki tsani lokacin mutuwarsu, sai ke turo mala'ikan mutuwa. Amma wa min ibadillahi mukarramin, daga cikin bayan Allah ababen girmamawa, ja'alana Allah wa iyyakum minhum, Allah isan ya mu da mu da ku daga cikin bayan Allah ababen girmamawa. Akwai man yatawallallahu qabdi ruhihi bila wasidatil malak takriman lahu. Akwai wanda idan ya zo mutuwa Allah baya sa mala'ika, Allah ne ke karɓar ransa da kansa. Amma fa sai idan ka iya ka mutu kafin mala'ikan ya zo. Mutu qabla an tamutu wa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Idan za ka iya ka mutu kafin ka mutu, ka zama shahidul ma'rifati, dan uwan shahidul ma'arakati, to shine idan mala'ika ya zo zai nemi ranka, ga ka kana tafiya kana komai, amma sai ga bare, sai ce ya Ubangiji, bawanka yana ta tafiya yana ta abubuwa kuma ya mutu. Sai Allah ce na fi ka sani, je ka rabu da shi. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya karɓi ran da kansa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.